Wani mutum ya taho da ƙasar Basra ko dai Misir, na manta daga wani gari, yana zuwa sai ga Abdullah dan Umar, ya ga taron jama'a, aka ce waye wace, aka ce Qurayshawa ne. Ce waye ake sauran magana, aka ce Abdullah dan Umar. Ce yawwa, to zan zo shi ma. Ya je tambaye shi, zan tambaye ka, zaka bani bayani? Dan Umar ce ƙwarai kuwa. Ya tambaya ta farko cewa wai shin ka san Sayyidina Usmanu da aka yaƙin Uhud ya gudu? Kun fahimta? Sai na Abdullah dan Umar ce ƙwarai kuwa, Usman ya gudu ranar yaƙin Uhud. Ya ce Allahu akbar. Ina fatan fahimta. Ya ce ka san da aka yaƙin Badar Usman bai halarci yaƙin Badar ba, Aliyu kuma ya halarci yaƙin Badar. Ma'anar magana kenan. In za ku tuna a Uhud mun karanta jiya ko a makon da ya gabata, Aliyu bai gudu ba, Abubakar bai gudu ba, Umar bai gudu ba, Dalha bai gudu ba, Zubairu, Sa'ad bin Waqqas, Abdurrahman dan Auf, duk waɗannan suna nan sun tabbata su. To amma shi Usman istazallahu shaytanu, ya ce to a yaƙin Uhud bai gudu ba, ya gudu. To da aka zo yaƙin Badar fa yana ina? Ai bai halarci Badar. Ce bai ai ƙwarai kuwa, Usman bai halarci yaƙin Badar ba. Shi ma wannan sai ya kabbara, an ba shi abin da yake so a tunanin shi. Sannan sai yake cewa kuma baka san cewa da aka zo bai'atul Ridwan ba? Bai'atul Ridwan ita ce mubai'a da aka manzon Allah a wajen sulhun Hudaybiya ko, wanda har Allah ya saka da laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta shajarati ko, wanda wannan yabo ne sosai akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa Allah ya yarda da su. To a cikin wanda suka yarda da su nan a gaba gaba dole akwai Aliyu bin Abi Talib a ciki. Me yasa? Saboda yana wanci ne rubuta takardar sulhun ma da jejenar da aka yi. Ina fatan fahimci wannan abun. To Umar da Abubakar duk suna ci su ma, tunda Abubakar Umar ya ɗau zafi, dan me za a yi da conditions na da a zahiri yana ganin cewa wannan condition din bai kamata, akwai kaskanci a ciki. Abubakar kuma na danne yana cewa kai haƙuri, manzon Allah ne fa, wahayi ake masa, ka san ko an mai wahayi ne daidai ne ya to Usman fa yana ina? Usman yana cikin garin Makka. Da haka wannan mubaya'a da aka yi Usman baya nan. To da ya ce haka sai na Umar Abdullahi Umar ke cewa na'am, Usman bai halarci mubaya'a ta sulhun Hudaybiya ba. Fa kabbara, sai ce Allahu akbar, Allahu akbar, sai ba zama ya riga zai tafi. Shi a wajen shi an yi mene kenan? An ba shi amsa. A wajen shi me kenan? A'a, me yake so ya tabbatar kenan? Ba ku faɗa amsa ba har yanzu. Eh? Kenan Aliyu shi fi cancanta ya zama khalifa ba Usmanu ba. Yawa abin da yake so ce maka kenan ai. Wato dina ga cin dalilin suke kafawa kaza da kaza da kaza, cewa to ai Aliyu shi fi kamata zama khalifa bayan Umar ba Usmanu ba. Sai kawo waɗannan dalilan wanda waɗannan sun sa Aliyu ya fi a tunanin shi, sun sa Aliyu ya fi falala a kan Sayyidina Usman kenan. Yana suke kallon abin kenan. To na ga muku aqidar mu ta Ahlus sunna. Al-Imam Ibn Taymiyyah cikin littafin Al-Wasitiyya ya tattauna matsalar dalla dalla. Sheikh Uthaymeen ya bayanta dalla dalla cikin shan Wasitiyya. Ina fatan fahimta. Me ce aqida tabbatacce a wajen Ahlus sunna game da matakai na sahabbai da matsayi na khilafa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Ga take a sahabbai wanda ya fi kowa falala da ijma'in Ahlus sunna shine Sayyidina Abubakar Siddiq, Allah ƙara masa yarda. Wannan shine imanin wanda babu canji. Shi ba Ibn Taymiyyah da ya faɗa alamiya mai ke cewa isma kalamu muhaqqiqin fi qawlihi la yansani anhu wa la yatabaddalu. Magana ce da ba kwana ba canji. Wannan abin da kake jin faɗa, Abubakar shi fi kowanne falala. Shin wannan falala ta Abubakar rajin kanmu ne kawai muka ce wani ya fi wani? Saboda dalilai ne na shari'a, dalilai na Alƙur'ani, dalilai na sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kun fahimci wannan abun ko?
Kaɗan daga cikin dalilan da za a ba da wanda ke nuna falalar sai da Abubakar, Allah ƙara masa yarda, shine wanda gab da rasuwar manzo Allah bai wuce kwana 2 ko kwana 3 ba, sai da ya tara mutane ga masu falalar sayyidina Abubakar. Mun karanta a cikin Bukhari, idan kuma za mu ƙara karantawa, cewa ku rufe kowace ƙofa, ba wanda duke shi mu amfani shi, ba wanda zamantakewa da shi ta mu amfani Abubakar, kaza da kaza, ya iman da ya ce kaza, kuma ya naɗa shi mazan kalifan shi a wajen sallah, cewa in baya nan shi Abubakar ga yin sallah. Har an taɓa samun kuskure wataran Abubakar an ce a sallah Abubakar bai nan, mutane suka gabatar da Sayyidina Umar. Umar ya ce Allahu Akbar, ya fara karatu. Mai annabi ya ce la, ba haka na ce ba. Annabi bacin ran shi. Sai da aka dawo aka ce annabi, Abubakar to gaji abin da ka ja mana fa. Annabi ya ji kabbar Abubakar, Umar ya ce shi ba haka ya ce ba, ya ce la. To Umar ya ce kamar an ɗora mai dutsen Uhud aka. Ya ce Abubakar, ka ɗora mun abin da bai kamata in ɗauka ba, ga abin da ka ja mun. Abubakar ya ce nauyi jikin yawan manzan Allah haka ya shiga ƙaruwa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ne cewa cikin su ba wanda yake kamar sai na Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda. Shine Imamu Haɗani ke cewa lam yakhtalif fi fadlihi rajulani, game da falalar sayyidina Abubakar ba a samu mutum biyu sun saɓani in dai musulmin gari, musulmi na kirki. Ina fatan fahimci wannan abun. A khilafa kuma haka annabi ya ba da ishara, ko da bai zama nassi ba, Abubakar ne zai zama bayan shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ishara akan haka: wa'adallahu alladhina amanu wa amilus salihati minkum la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum ba'da khawfihim amnan. To waye zama khalifan bayan manzan Allah? Shine da kaddara da umarni da alƙawarin Allah alkauni ya tabbatar da waye? Abubakar ne. Sannan kuma Allah ya bi wanda za su zama khalifofi bayan manzan Allah ɗin da mene? Da siffofi na gari. Ya abuduna ni la yushrikuna bi shay'a. Ina fatan fahimci wannan abun. To wannan kenan. Sannan kuma da ijma'in sahabban manzan Allah suka yi da Abubakar ya zama khalifa. Kun fahimci abun ko? To mataki na biyu na falala wanda al'umma musulmi ba su da saɓani a kai shine sai na Umar ne ke biye da Abubakar a wajen falala. Saboda mene? Saboda hadisai suka tabbata, mun kanta a Bukhari. Annabi ya ce mafarki ya ga yana jan igiya, sai kuma Abubakar ya ja, amma wa fi nazihi da'afun, sai ga Umar ya zo ya ja ya ja, ya ce lam ar abqariyan mithlahu, ya ce ban ga jajirtaccen mutum irin Abubakar Umar ba. Ko mu ci wani abun ko? Sannan da sauran nassoshi da ke nuna falalas tare da manzon Allah, dan annabi ya je kan dutsen Uhudu, Uhudu ya motsa ya girgiza. Annabi ya ce kai Uhudu natsu, ba kowa ke kanka ba, annabi ne. Sannan sai suwa kuma? Sai mene? Sai siddiqi, sai wa? Sai shahidi. Ina fatan fahimta. Da annabi ne da siddiqi na Abubakar, sai shahidi sai na Umar, Allah ƙara masa yarda. Sannan kuma duka al'umma sun ittifaki akan khalifancin shi ma. To wa'annan a tsarin falala da tsarin khilafa a wajen Ahlus sunna, wannan ba waje ne za mu warware dukkan bayanai akan matsalar ba, amma in Allah ya mana tsawon rai mun je can gaba za mu iya samun waje a yi wannan abu. Kuma da babi na aƙida kamar littafinmu na wannan wake suna a shari'a, to a nan kam za mu jawo karatuka, za a yi ta tayi har sai an gamsar da mutane insha Allah. Ko da ke mu a gamshe muke, amma sai dai mai yan shi'a batattu suna da nufin shari'a, to in sun ji su shiru, in kuma su bin shari'a to musulmi sun kuɓuta da sharrin su, saboda mu yi bayanin gaskiya akai. Don wani lokacin karatun da muke ba muna bayan da wani wanda yake laifin ya bari ba ne. Me muke karatun muka yi ne saboda kada wani ya yaudar laifin wanda wani yake yi. Allah sa kun fahimta. Yawwa, dan in ba a raddin banna wanda ta cakuɗe ba zai gane ba. Don haka jama'a, a ƙida Ahlus sunna a martabar sahabbai Abubakar sannan Umar, haka a khilafa Abubakar sannan Umar.
To daga Umar sai Uthman a tsarin khilafa. To a wajen Ahlus sunna, ittifaqi na Ahlus sunna, daga Abubakar sai Umar a wajen falala, ai daga Abubakar sai Umar sai Uthman a wajen falala, a wajen kuma khilafa. Kuma ci wani abun ko? Dukkan Ahlus sunna ma in ce maka ba wai abin nan ba, dukkan sun ittifaqi cewa a wajen khilafa Abubakar, Umar, Usman, Ali, haka ake tafi. To amma a wajen falala wanne ya fi falala? Abubakar da Umar suna sama a jere, sannan sai Usman da Aliyu. To a nan ne aka samu cikin malamai Ahlus sunna suka ce a Aliyu ya fi Usman falala. Kun fahimta ko? Wasu kuma suka ce Usman ya fala, kamar shine ra'ayin Ahlus sunna mafi yawa. Amma a cikin Ahlus sunna akwai masu ganin Aliyu ya fi falala bisa su ma dalilai da suke da shi. Amma abin da ya tabbata shine Usman shi din ne falala, shine khalifa kafin Ali, kuma shi fi dara shi falala. To amma yanzu idan muka ji wani da aqidar cewa ya da khilafa ta Abubakar, ya da khilafa ta Umar, ya da khilafa ta Usman da Aliyu, amma shi a wajen shi Aliyu ya fi falala, ya fi Usman falala, yana Ahlus sunna ko yana dan bid'a? Yana na sunnar shi. In kun kanta wancan littafi na wasu, yana a sunnarsa. Amma da mutum zai sake ce shi ya yadda kaza da kaza fala, amma Ali ya fi Abubakar da Umar cancanta a khilafa, duk da mutanen kirki ne, wannan yana Ahlus sunna ko yana dan bid'a? Ya fada bid'a. Ina fata kun fahimci wannan abun. Wannan tafsili nan a cikin littafin nan na Alwasitiyya. Sannan a cikin littafin shi ya yi wata irin wannan maganganu shi Ibn Taymiyya, Allah tsare mana shi, ya ƙara mai albar, Allah ƙara mai, Allah haska kabarinsa. Wato shi Ibn Taymiyya shi sa kaka duk dan bid'a yana jin haushin shi. Ba wani dan bid'a da Allah ya da uwar shi ta tsungura ta haife shi face yana jin haushin Ibn Taymiyya. Saboda duk wata ɓanna za ka zo ita da wata shubaha, in Allah ya da sai kaga Ibn Taymiyya ya mata rakwara, sai ka samu ya ragarga da ita, ya gama da ita. Amma abun mamaki, har wasu ke zargin Ibn Taymiyya, to wai me yasa ya ɓata lokaci, har da irin su Imamu Safadi yana ce da zamani ko mai wani kalma da ya faɗa masa, wai ya ɓata lokacin shi wajen raddi ga 'yan bid'a da Kiristoci da Yahudawa da maɓannata, wai da ma zama ya rubuta tafsiri ko rubuta sharhin hadisi ko ta fiqh yanda ke da ilmin da an ci gajiyarsa. Wannan bata ce wannan magana, wannan kuskure ne saboda yayi. Da haka malam suka biya sun mai raddi rugurugu. In ban da Ibn Taymiyya, Allah ya taimake mu, ya raddin wasu shubohi da wasu matsaloli, ya za ku yi da su? Ina fatan fahimta. Kuma ba da wannan raddin ne tsare imanin mutane a wannan lokacin ba? Wannan raddin da shi ne tsare imanin mutane, da shi ya shiryar da mutane, da su ne aka samu tsari ga addini. Da shi wannan raddar da kake magana, kai da kake magana an shi ka samu wayewa ta mene, ta addinin, ta sunna din. Wallahi tun da Ibn Taymiyya ya zo, duk sai mutum kuwa ki so sai ya karatu a wajen ko Ibn Taymiyya ko ɗalibai ko ɗalibai ɗalibai, ma'ana sai ka ci karo da ilimin Ibn Taymiyya, ko kana so ko baka so, ko kana so ko baka so. Irin wannan magana na taɓa jin Dr. Ahmad Gumi irin wannan magana din, afallahu anhu, cewa Ibn Taymiyya me yayi? A ƙwarai da gaske, da kunne na ji wannan magana. Me yayi? Kawai ban da raddar me yayi? Wai raddar shi raddin ka an ga maka wata ayaba ce mai zaki. To in menene ma suke cewa banza ne? Eh, kaza ma ta yi mana, ko ba haka ba? Ayin fitsari banza ne, kaza ma ta yi mana. Na fatan fahimta. Wannan aiki da Ibn Taymiyya yi, Allah saka masa alkhairi. Hatta makiyan shi ba suna faɗin maganganun alkhairi, amma yau ka ji wani ya zo a cikin ƙasar nan yana cewa wai mai ban da raddi. Raddin jahilci ne? Ai raddi a Qur'ani ya zo, raddi ya zo a cikin sunna. Ina fatan fahimta. In kana bin Qur'ani zaka san cewa in aka taɓa Allah ba ƙyale ta yake ba.
Yana bin ta warware wannan shubha din. Duk wata shubha da kiristoci ke makale mata, Allah ya warware ta. Duk wata shubha da mushrikai ke bi ta su makale mata, Allah ya warware ta a cikin Alƙur'ani. Duk wata shubha da marasa addini wanda suke cewa zamani ne yake abin nan, Allah ya warware ta addini. Duk wata shubha da masu ƴan kadariya masu cewa kaddara kaza, sai da Allah ba wata banna da wani mabannaci ke face sai da Allah ya warware shubha ta a cikin Alƙur'ani. To ashe haƙƙin malamai ne su fito da abun fili su bayani. Ina fatan fahimta. Rahmatullahi ala Sheikh Islam Ibn Taymiyata. Kuma mukan ce mu a nan wajen Ibn Taymiyya ba annabi ba ne, yana yin daidai na kuskure. Su kuma yan ɗariƙa abin ka ɗauka shine in suna so su ba mu haushi bari su zagi Ibn Taymiyya. Wallahi ta abin da na sha Allah ƙara mu ke faɗa ne. Ku duba Asarul Masalul ala Shatimin Rasul, Aisha ta yi wata magana a wajen cewa masu zagin sahabban nan na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sahabban nan sun wani ayyuka ne, kusan wasu ayyuka masu kyau da Allah da su ne, to kuma sun kwanta sun rasu, Allah na so kuma lada ci zuwa masu ne, sai Allah kaddara suna zagin su, ana ɗiban ladan su ana kai masu. Ina fatan fahimta. To kun ga wannan dattijo ahli Shekul Islam, ƙarshen ta wallahi yayi wani aiki da Allah ya amsa ne, shine ke sa a samu masu ci gaba suka kai mai ladan su wajen shi. Ya mana ka ji mutum ya zo ya kutuntuma ashar irin na tasha yana zagi mai Taimiyya, wai yana so ya ba Malam Albani haushi, ko kuma Albani ya Jafar yana so ya ba su Dr. Sani ko su Malam Idris ko ire-iren mu ko irin su waye, yana so ya ba su haushi. Namu za mu ji haushi mu nan an zage su, amma mu ba mahaukata ba ne irin su. Iyaka duk abin da ka zo ka faɗa za mu ce a kawo dalili, iyakar ta kenan. In ba ka da shi kuma sai dai kai shiru. In ko za ka shekara kana surutu cewa waliyi ne, kai ka juwo, domin mu wali ba dalili ba ne a wajenmu, amma wajen musulmi da wali ba dalili ba ne. Ina fata kun fahimci wannan abun. Allah ya samu dace. To yanzu wannan matashi da zo tambayi Abdullahi dan Umar, Allah ƙara masa yadda, wannan magana da aka yi masa fa shi ta mashi daɗi. Yanzu ya samu hujjar fifita Aliyu akan Usman kenan, don haka yi kabbara. To la yajuzu ta'khirul bayan an waqatil haja, zai tashi Abdullahi dan Umar ce a tsaya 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 ba Allah, kar ka tashi tukuna, bar in maka bayani, in ya so sai ka tafi da bayanan guda biyu. Yanzu na ba ka fiffike guda ɗaya ne, ba za ka tashi da shi ba, barin baka ɗaya fiffiken kenan, sai ka haɗa ka tashi. Ina fatan fahimci wannan abun. Ka jin da malamai ke bayanin sunna kenan. Abdullahi Umar Allah ƙara masa ke cewa to abin da baka magana na farko, kaga dai yaƙin Uhud da aka ce sun gudu, ko yaƙin Badar na farko kenan da sai na Usman bai halarta ba. Ka san da yasa Ali Usman bai halarci yaƙin Badar? Ce bai sani ba. Yace sai da Usman ya sawo kayan yaki ya fito za a tafi yaki, sai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa a ai matarka ƴata tana fama da jinya, ba mai kula da ita, kai a matsayinka na mijinta ka tsaya ka kula da ita. Usman ya so ya yi himmate tafi, amma manzon Allah ya zo da shi ya bashi wani assignment. Dan Allah in ba da abin da isha sai bar assignment din manzon Allah bashi tafi wancan. To da yaƙin da wannan duk ba umarnin manzon Allah ba ne? Ina fatan fahimta. Ai babu zabi. To kai ka kaddara kai ne ma haka ta faru da kai, ka kaddara kai ne mijin, sai annabi ya ce to zo ka kula min da yan nan, sannan kuma ka kwantar da hankalinka, duk ladan da aka saba wajen yaƙi za ka samu, in an samu ganima da kai za a raba. Sai ka ce kai sai ka je yaƙi? Sai Usman ce sai a'a shi sai ya je yaƙi? Ina fatan fahimta. To kaga matsalan ka ɗauki mafuke guda ɗaya ka bar ɗaya kenan. Sai yi shiru kuma dan bai da amsa. Matsala ta biyu, yaƙi da ka ce ya gudu, da ya gudun ashe ba Allah saukar da aya cewa ya yafe masu ba? Ga ayan mun karanta ita kuma ke shari'a kanta. Ya ce na'am yayi haka. Ya ce to me naka kuma ciki? Na farko ba kai aka yi laifin nan ba, wanda aka yi laifin kuma ya ce ya yafe. Ina fatan fahimta. Ko kai aka yi laifi Allah ya ce yafe, ya za ka yi?
Ina fatan fahimta. To balantana ba kai aka ba, wanda aka ya ce ya yafi. Me yana haka kenan? Sun koyar da kai. To kuma bai ruwa da kake magana da annabi ya aika, abin da ya sa sanda aka harka ce ta diplomasiya, annabi zai aika wanda ake so sulhu ake so a yi, ba yaƙin ba. Don Umar aka to ba kan yaƙi sai fararen kaya, labbaika Allahumma labbaika ake ta faɗa, ba takobi, ba bindiga, ba bom, ba mizan, ba kaza, an zo ibada ne kawai. Su kuma Ƙuraishawa suka ce ba za a shiga ba. Annabi ya duba cikin Ƙuraishawa wa yake da kima da daraja dangi wanda zai wakilce mu a wajen tattaunawa. Annabi ya aika shi, ba shi special assignment cewa kai ka je ka wakilci Usman. Da Usman shiga gari ma aka ce, to Usman, tun da ka zo gari kun daɗe ba ku gaisa da Ka'aba ba, ka yi ɗawafi kai umara mara. Sai ce a'a, na isa, annabi bai bani zuwa ɗawafi. Ina fatan fahimci wannan abin. In kai ne fa solo biyo, sai ka ce alhamdulillah, zai zama ni na fara kenan. Ba dan fahimta. Ya ce annabi ba zan yi ba. To ya ji ya zauna ana ta sulhu, su ma Quraysha sun karkata suna son a sulhu. Suka ce to Usman, wannan zaman awanni ba su isa ba, ka bari ka dan kwanta nan garin ku ne kwana 2, mu ma mu tattauna ra'ayinmu, kai kuma mu tattauna da kai, mu je mu mitin a samu fahimta tsakaninmu da kai. Da haka Usman ya kwanaki, shi dan ya je ya da cewa ai an kashe Usman. To sanadiyar mu baya amma da aka yi ta bai'atul Ridwan, sakamakon labarin an kashe Usman. Ina fatan fahimta. Da haka da manzo Allah ya ji wannan magana sai ce a in dai sun dan taba dan diplomasiya, dan me ake ce da shi ne, shi din da dan wakilin mu, to wannan sun jawo yaki, ko da ba zo da makami ba ko sai mun yaƙe su. Shi ne annabi ya ce ga hannuna, sai annabi ya daga ce ga hannun Usman kuma. To wannan ai daraja ce a wajen Usman ma inda hankali, ko ba haka ba? Ya ce to ka ji da aka yi? Eh, ka ji koyi. Ya ce to je ka, ya rage hukuncin da aka yi kai.